Ɗiyan cikin kashi ka kashin. In ta kama kake da wadata, sai ya sa waran ka makanta, da dukiyar ka sata kanta, daman ka ta zamo abin ka. Cuta ta damuwa ka ta soka, ta ɗimuwa cikin zancenka, komai na duniya ya guje ka, mai son ka ya zama makiyin ka. Mai sa shi makara asara, sai ka fito gari a tsirara, aikin da babu zanen baina sai kai da kuka sa a cikin. Mai da shi wa Allah wadanka, Allah ya tafi da ganinka, ya sanya damuwa a jikinka, duk wanda ka masa ya guje ka. Mai ɗinka ko ina ya ga Shehu, da an gane shi an mashi ihu. A ranar da ƙasar Allah ba wanda zai kira ka yi maka. Bayan ba da marashin albarka, ba zai fi Shehu mai kaunaka, wanda zuwan sa ne aka san ka, uban lalla kai kaɗai kan san ka. Kai miji ka kama gabanka, jikinka, to na fice da kai kai kanka, telan gidan ka kin zanen ka.
Rigar siya ka sa wa
Mai son ganin tsiya ya gane ka, ba arziki zama a gurinka, mai hankali ya ɗaura gare ka, don Shehu ba ya san zancen ka. Ai mai ɗan Shehu ya zama empty, na duba kan shi ba shi da noti, sifar jikinsa ta zama oti, sai ka tsiraiki duk matsayin. Bakin ka gari san na gane shi, in na gane shi buzan tashi, tun da ya ka dole na kishe uban umma rayuwa na ba. Ai guda kiran dubu taken ka, kowa ya ganka sai ya soka, dan ba ne kawai a jikin ka mu taka mu rausaya a yau. Sarki saraki na gaishe ka, sai martaba su nusa danka, ya maka hidima da ya ganka dan wanga ya kimi shayi ka. Kowa za ya ki ka Shehu mu so shi, duk wanda ya guje ka guje shi, za mu shiga gidan harsashi duk kaunu banda wannan ka.